Ƙarfin namiji, ba fa ƙarfi irin na faɗa ba, ya sani, za a kuma mishi bayani.
Zuwa kasala ɓangaren kusantar iyali, sha'awa naka tana raguwa.
Game da ƙanƙancewar gaba, babu kalar maganin da bai gwada ba. Dab bala'in ƙanƙancewar gaba, idan muka baka magani da izinin Ubangiji, dab bala'in ƙanƙancewar gaba, wallahi sai dai ka ce da kayi. Wani bawan Allah bai iya kwanciya da mata a dare sai ya sha ƙwaya. Wani in ya je ga mata baya wuce minti 2 zuwa minti 3, gaba za ta mutu. Dan girman Ƙur'ani, karɓi maganin nan ka gwada.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan maudu'in namu da za mu yi bayani akan maganin gargajiya. Dan ni suna ci min tuwo a ƙwarya wallahi. Ni ban ma gaya muku sunana ba saboda abin ya dame ni. Ni ce Ummi Muhammad, wacce kuka fi saninta da Zahra Buhari. Masu maganin gargajiyan nan ya kamata a ɗau mataki a kansu. Da ni wata ce a ƙasar nan, da kun ga yadda zan yi da su. Ba ruwana da ko maƙwabcina ne, Allah zan ɗau mataki. Saboda idan 'ya'yanmu suka lalace, za ku ji ma su ne masu fara zagin su. Ai ɗan wane ya lalace, ai bayan kuma su ne suke ƙara contributing lalacewan yara. Dan kana siyar da maganin gargajiya sai ka yi maganan banza za a siyi maganin ka? Baka san yadda za ka yi magana ba kenan sabida Allah. Kuma idan ka dube su za ka ga fa ba yara ba ne, za ka gansu dattijai ne, amma in ka ji yadda mutum yake faɗan magana, yara kuma suna wucewa. Kai ba za a hana ka magana ba, yara ba za a toshe musu kunnensu ba. Yaro idan ya kama hanya ya tafi, ya riƙe kenan. Ai kun san hadisin da ake faɗa, idan yaro ya ɗauki abu, kamar magana ne akan, kamar zane ne akan dutse. To haka zai riƙe wannan maganan, ta zauna a ƙwaƙwalwar shi kenan. Sai ya je ya nemo me ake nufi da wannan magana da ya ji an faɗa. Idan yayi gaba zai je ya tambaya ne, na ji wani mai tallan magani yana cewa kaza kaza, sanyin mara, menene, ƙarfin namiji, ba fa ƙarfi irin na faɗa ba, ya sani, za a kuma mishi bayani. Ai ga abin da yake nufi ga, zai ce okay, to dama bayan wani ƙarfin dambe har wani ƙarfin namiji ne ma akwai shi, to gaskiya ne. Daga nan in ya faɗi da abokanan banza za su fara mishi bayani, ai kaji kaji. A nan inda videos ma har nuna mishi za a yi. To me kenan? Kuma dalili, kuma kai ka kasance kai ne ka kawo tallafin lalacewan yara kenan, haka yayi kyau sabida Allah da Annabi? Kuma sai ka duba kaman ba manya, ko da yake wani babban ma aka ga ya tsaya ya siya, kuma shugaba ne fa, sai ga shi ma ya siyi wannan maganin kuma yana jin abin da suke faɗa. Saboda 'ya'yansu su ba sa yawo akan titi kenan, kamar inda 'ya'yanmu talakawa suke yawo akan titi, su ba za su ji wannan ba. Titin da ma wa'annan suke ba za a bi ba, ballantana har 'ya'yansu su ji irin wa'annan maganganun. Mu namu ne kara zube, Allah sarki talakawa, ya ku bayi, ba wanda zai tallafa musu. To wallahi idan 'ya'yanmu suka lalace, ba mu da wata cewa, ba mu da wani abin da za mu iya yi a kai kenan, saboda sun riga sun lalace. Kuma sannan wa'annan mutane ya kamata a samu shuwagabanni su musu magana, a tsawatar musu mana. Ai ba haka ne kawai hanyar siyar da magani ba, akwai hanyoyi da yawa ya kamata su sani. Akwai hanyoyi da yawa da ya dace da za su je su dinga tallan magungunansu da maganganun da ya kamata, yanda zai janyo hankalin mutane har su samu abin da suke so akan wa'annan tallan da suke yi. Amma yanda za su dinga maganganun batsa bai dace ba. Kuma wai in an tambaye mutum sai ya ce wai ni Hausa Fulani ne. Hausa Fulani an san su da kunya, kai kuma maganganunka kwata-kwata ba alamun kunya a cikin shi. To bai kamata ba, ya kamata dai mu san halin da muke ciki a wannan zamanin namu, sabida ƴaƴayenmu su kasance masu tarbiyya da sanin abin da ya kamata.